أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake yassare mana haɗuwa a wannan yammacin Laraba, a 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. Za mu ci gaba inda muka tsaya jiya a darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga tafsirin Sa'adi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda muka ji waɗannan ayoyi, yau ayoyin namu suna magana ne akan haila, haila na mata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa yas'alunaka 'anil mahid, kuma suna tambayar ka dangane da haila. Al-mahid masdari ne na hada yahidu ko hadat tahidu haidan wa mahidan. Zaka masdari ne, ko a ce haidan ko a ce mahid. A wasu suna cewa masdari ne mimi, wanda yake nufin ita kanta hailar, wasu kuma suna ce yana nufin makanul haidi, makanul haid, ba hailar ba, a'a, wurin da hailar ke fitowa. Haka kowanne dai akwai itilaƙinsa. A nan wannan kalmar farko ɗin, tunda an faɗa sau biyu, abinda ake nufi da almahid shine ita haila ɗin kanta, kamar da Albagawi haka al-Tabari, haka nan su sauran dai malaman tafsiri, su malam al-Qurtubi da sauransu, duka sun faɗi wannan a matsayin abinda ake nufi cewa masdari ne. Allah, saboda mai Allah subhanahu wataala ya ce qul huwa adhan, domin kuwa itlaqin lafazin adhan ba akan makanin ba ne, akan abin da ke jawowa kazanta a makanin ne. Shi yasa don haka almahid a nan ana nufin shi kansa jinin haila din. Suna tambayar ka akan jinin haila, qul, to ka ce huwa adhan, shi kazanta ne. Fa'tazilun nisaa, don haka wannan fa'un ana ce mata fa'un ta tafri'i ko kuma fa'un ta sababiyya. Ma'ana Saboda kasancewar ƙazanta ne, to ku nisanci mata a lokacin da suke haila. Za mu zo mu magana akan wannan a fa'idoji, saboda akwai abin da ke ciki na taqdimul illa alal hukum. Taqdimul illa ay as-sabab alladhi min ajlihi jaa al-hukm tamma taqdimuhu ala al-hukm nafsihi. Wato an gabatar da sababin da ya jawo ayi hukuncin akan shi kansa ambaton hukuncin. Akwai inda yakan zo saɓanin haka, za mu zo mu ji. Nan Allah maɗauki ya faɗa, sai da ya gaya mana cewa ƙazanta ce. To tun da ƙazanta ce, to ku rabu da mata a lokacin da suke cikin haila. Wannan shi ake nufi da an gabatar da sababin sannan aka kawo hukuncin. Ba a ce mana fa'atazilu din ba sai da aka faɗi cewa ai ƙazanta ce. Shine abin da ake nufi da taqdimul illa alal hukum. Hukum din shine me? I'tizali, umarnin da aka yi cewa ku rabu da mata, kar ku kusance su, ma'ana kar ku sadu da su lokacin da suke cikin jini. Me ya sababi? Saboda jinin nan ƙazanta ce. To ai sai da aka faɗi cewa jinin ƙazanta ce kafin a gaya mana mu daina, mu rabu da su. Mun gane abu? Shine abin da suke nufi da taqdimul illa ala al hukm. Fa'tazilu nisaa fil mahid, daka ku nesanci mata. To wasu malamai suka ce fil mahid nan ana nufin fil haidi, ai fi halatil haidi, ku nesance su a lokacin haila. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da fil mahidi a nan ma'ana makanul haidi, ma'ana ku nesanci saduwa da mata ta mahallin fitowar jinin haila, ana nufin me? Farjin mace. Kun ga kenan ashe mahidin yana zuwa da ma'anar jinin, yana zuwa da ma'anar makanin fitar jinin. Kuma gashi duk a ayar guda ɗaya, wurin farko an kira mahidin kalma ɗaya ce, aka ce abin da ake nufi da shi ne jinin. Amma wannan kuma ita dai kalmar ɗayan ce, amma an ce ana nufin makanin haidin. In muka ji, in dai mun fahimci da fassarar take. Yawwa, ma'ana suna tambaya akan jinin haila, eh, ka ce jinin haila ƙazanta ne. Tunda haka jinin haila ƙazanta yake, ma'ana tunda yake ƙazanta ne, to ku nisanci mata, kar ku zo musu ta farjin su ku sadu da su a lokacin da suke wannan hali. Kun fahimci wannan? In mun ɗauki abin da ake nufi da almahid, wannan na biyu shine makan alhaid, wato farji. Sai ce wala taqrabuhunna hatta yatahur, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Ma'ana kar ku je ku sadu da su da jima'i har sai sun yi tsarki. Muqaraban nan abin da ake nufi ita ma ana nufin jima'i. Yauwa, ba a nufin mubashara da ƙubla, abubuwan da suka shafi sumba da jin daɗi da wani ɓangare na jikin mace banda farji, wannan sun halatta, kamar yadda hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya fassara mana wannan. Yau kaga wannan yana nuna maka cewa duk inda kake son ka fassara Qur'ani, to kar ka tsallake fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in baka ɗauki fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a nan, dan shine ya ce mana isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata komai da su amma banda annikah. Annikah kuma abin da ake da shi shine me? Saduwa, jima'i. Idan ka fassara muqarabar a nan cewa kar a kusance su, kawai ka ɗauka kusanta ce, to shikenan ka zama, ka gama, ya zama kenan baka yi amfani da wannan hadisi ba, baka yi aiki da shi ba, kuma wato ka nuna wani abu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ka san wannan hadisin, ko ka karyata maganarsa ko kuma wato ka ƙi aiki da ita. Domin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana abin da ake nufi ashe da wannan muqarabar ba maganar rashin kusanci ba ne. Mace in tana haila ya halatta a rungume ta, ya halatta a shafi jikinta banda farjin, ya halatta a sumbace ta da makamantan wannan, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Sai yake cewa fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. In sun yi tsarkin sun fita daga wannan ƙazanta da aka ce ku nesance su saboda ita, to ku zo musu, ku zake musu min haithu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. Ashe Allah ya yi umarni. Ta ina ne? Ta inda aka ce idan suna haila kar ku je musu, to idan suka yi tsarki ku je musu ta wannan wuri. Mun gane abu? Yawwa, ashe kenan mahidin can dama nan din ake nufi. Yawwa.
To shine sai ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah lalle yana son masu yawan tuba zuwa gare shi, kuma yana son masu neman tsarkaka, wato masu neman tsarki bayan sun tuba. Sai ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matanku gonakinku ne, ku je wa gonakinku kuwa ta inda kuke so, ma'ana ta yadda kuke so. Nan ba mun kar ka fassara shi da ta inda ta ɓangaren mahalli. Anna a nan ma'anar ta kaif, kaifa ma shi'tum, ba min aina ma shi'tum ba. In an ce min aina ana nufin mahalli, sai ka ɗauka kenan ta kowace ƙofa ku je musu, to ba haka ake nufi ba. Domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa mana mutum ya take matarsa ta duburarta. In aka ce anna shi'tum ka fassara ta da cewa ta ko ina ka so, ta kowace ƙofa, to kaga kamar ana gaya maka kenan in ana cikin jini to ka ƙyale farji ka je dubura. Wannan ba haka aya take nufi ba. Anna shi'tum ma'ana kaifa shi'tum, ana zancen yanayi ta yadda za a yi, a kwance, a tsaye, a rigingine, ta baya, ta gaba. Wannan kaifiyar yadda ɗan adam mutum ya so ya sadu da iyalinsa ya halatta gare shi, shine abin da ake nufi a nan. Yace wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar wa kawunanku. Malamai sun fassara wani abin nufi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar da mu addu'a ta neman alheri da wato neman tsari daga dukkan abin da zai cuce ku da abin da ake sa ran a samu ta hanyar saduwa. Sannan sai wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa alamu annakum mulaqu, kuma ku san cewa za ku haɗu da Ubangiji. Wa bashiril mu'minin, kuma aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bushara ga mu'minai. Wannan a dunkule shine fassarar wannan aya ko ayoyi guda biyu. Wannan ayoyi sababin saukar su malamai sun ambata, akwai Abu Dawud ya ruwaito, haka Muslim, daga hadithin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an, cewa a Madina an samu lokacin da, tunda mun san akwai Yahudawa a Madina, bal mutanen Al'aus wal Khazraj, ƙabilun Larabawa 'yan wurin, Yahudawa sun riga su zuwa wurin. To a wannan zama da suka yi, musulmi sun tasirantu, ko in ce Larabawan da suke zaune a wannan wuri, Al'aus wal Khazraj, sun tasirantu da wani abu na dokokin Yahudawa dangane da abin da ya shafi wato haila, wanda zan ɗan gaya mana kaɗan daga ciki yanzu insha Allah. To Anas ibn Malik yana a wannan hadisi yana tambayar, ya ruwaito tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Yahudawa sun hana idan mace tana haila ba sa zama wuri ɗaya tare da ita, ba sa cin abinci tare da ita, ba sa jima'i da ita. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ku je ku yi komai da mata banda nikahi. Kuma sannan ya ce jami'uhunna fil buyuti. Jami'uhunna nan ba ana nufin jima'i ba, ana nufin ku zauna tare da su a gida ɗaya. Domin a dokar Bayahude, zan zo in gaya mana wani abu daga ciki, idan mace tana haila sai dai a kai ta nesa, ba za a zauna da ita a cikin gida guda ba. In ta zauna a gida duk abin da ta taɓa ya zama najasa. Za mu maganar wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, kar abu waccan doka ko tsari na Yahudu, ga abin da Allah maɗauki ya faɗa. Abin da aka haramta muku kawai shine ku sadu da su ta farjin su a lokacin da suke haila. Amma da zama a ɗaki guda, gida guda, su yi muku duk abubuwan abinci da sauransu, a taɓa jikinsu, a rungume su, a yi sauran abubuwa, duk ya halatta. Nan kar a bi dokar Yahudu yadda take. Ina fata mun gane abu. To sababin saukar da wato wannan aya kenan. To shine ne malam yake ce mana yukhbiru ta'ala an su'alihim anil mahid. Allah madauki yana ba mu labari dangane da tambayar da sahabbai suka yi dangane da haila. Wa hal takunu al mar'atu bi haliha ba'da al haid kama kanat qabla dhalik? Kuma suna tambayar cewa shin mace a halin da take cikinsa bayan haila ta zo mata, bayan wuƙo'in haila, shin tana zama kamar yadda kafin haila take? Me ma'anar wannan zance? Ma'ana mace a zamanin da jini ya zo mata na haila, Hukuncin mu'amalar da za a yi da ita iri ɗaya ne da wadda take kafin jinin ya zo? Wannan shine tambayar da suka yi. Am ko kuwa tujtanabu, za a yi nesance ta ne mutlaƙan kwata-kwata, kama ya fa'aluhul yahudu, kamar yadda Yahudawa suke aikatawa. To kasancewa ya ambaci wannan wurin shine ga ya kamata dan dai fa'ida, ba dan wani abu ba, ba dan lai mana ma amfani sosai ba, amma daga cikin babban abin da zai mana na amfani shine tabbatar da cewa lalle abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi kuma ya ba mu labari dangane da wato wasu addinan ba musulunci ba gaskiya ne. Wannan kuma ya tabbatar mana cewa Alƙur'ani gaskiya ne, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ce. Ba mun ai ba mu san, ba mu taɓa zama da Yahuda ba mu nan, ko ba haka ba? Amma duk musulmi zai baka labarin ya san halin Yahudu dangane da haila kaza da kaza saboda ya karanta a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su Yahudu suna da tsari wato da himmatuwa da harkar jinin haila, wato fiye da yadda suka himmatu da wasu abubuwa da yawa. Kasancewar suna da ma littafi na musamman a cikin littafansu, ya zo dai asali farko a cikin littafinsu wanda ake da'awar shine Attaura, a cikin sifir na Allawiyin wanda ake ce ma Leviticus, a ɓangarensa na 15 daga fakara ta 19 har zuwa 30, duk suna magana ne akan waɗannan hukunce-hukunce na haila. Ina nufin Leviticus a cikin Old Testament, in mutum ya duba ya karanta. Wannan shine asali. Bayan nan sai malamansu, kamar yadda suka saba dama, su kuma suka zo suka buɗe waɗannan hukunce-hukunce, suka ƙara abubuwan da babu ma a cikin wannan wato asalin littafin na Leviticus. Suka yi sharhi, suka bubbuɗa kamar yadda dama a ƙa'idar su take. Kuma dai ba wani abun mamaki ba ne, kowane littafin addini ai ane masa sharhi, wannan ba shi muke musu ba dama. Matsalar ita ce shigar da wani abu daban wanda la'alla ya saba ma asali din. To akwai abubuwa da dama da suka rubuta, musamman a littafinsu na Talmud, wanda sharhi ne na sharhin ko na wani abu da aka samu daga sharhin ita wannan Attaura tasu. Suna da littafi da suka samu suna Nidda. Nidda a yaren Ibriya shine mace mai haila. Nidda, duk matar da take cikin haila sunanta kenan. Mu a Larabci muna cewa ha'id ko yawwa, a Hausa mu kuma mun sani mai haila. To su suna ce mata Nidda. Suna da littafi wajen kimanin shafi 800 a cikin ma'ana juzu'i ɗaya daga cikin juzu'o'i 17 ko 18 na littafinsu Talmud. A wani daga cikin bugun da suka yi duk sun ware shi akan wannan matsala ta hukunce-hukuncen mace mai haila. Wannan duk ba shi ne babban abun mamakin ba. Suna kuma magana da kan wannan matsala a wani babi nasu a cikin harkokin tsarki da suke ce ma tahara ha mishfacha. Shi kuma suna nufin family purity, wato abin da ya shafi tsarkin iyali. To suna magana a ƙarƙashin wannan babin su sa magana akan haila. Daga cikin matsaloli na mamaki sosai akan wannan, wasu sun dace ma da yadda muke da su a musulunci. Ka'ida babba a gun Yahudu dangane da haila shine mace za ta yi haila kwana 7, kwana 7. Sannan kuma in ma'ana wannan kwana 7 za ta zauna ko da jinin ko ba jini, inda ya fara zuwa to kawai tana cikin haila kwana 7 ba tsayawa, ko ya ɗauke za ta ci gaba da zama kwana 7, ba ta yi wanka ta yi tsarki ba. Ko da kwana 1 ya ɗauke ko kwana 3 ya ɗauke, kawai kwana 7 kwanakin haila ne da'iman. Sannan kuma idan ta yi tsarki za ta zauna wasu kwana 7 ɗin. Wannan kawai ba abin da za ta yi na bayan tsarki ne. Ka kenan kwana 14 kowace mace haka ƙa'ida ta ciki. Wannan ba wai dan akwai jini ba, wannan sai tsarkin ya tabbata sai kuma ta yi zaman tsarki, sunansa kenan a zaman tsarki. Za ta yi abin da suke ce ma mithwa. Mithwa shine a yi wanka kuma sannan sai a zauna wasu kwana 7 ɗin haka.
Ko dan a tabbatar ba komai, ko kuma dai wani abu haka suka shar'anta, sai kuma a ci gaba. Daga cikin waɗannan ƙa'idoji, duk abin da mace mai haila ta sa hannunta ta taɓa, to ya zama najasa. Ko menene shi ya zama najasa. Kuma idan miji ya taɓa ta, shi ma ya zama najasa. Ko ina ya taɓa a jikinta najasa ne, sai ya yi wanka. Banda wannan kuma, idan ya sadu da ita a lokacin da take haila, an mun ga mu ma a musulunci haram ne. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma, gurgurdan da malamai suka fahimci hadisan, akwai ittirabi a cikin hadisan da aka ruwato su, sai dinari, wani nisfi dinari mutum zai bayar a sakamakon ya taki mata. Wasu kuma suka ce ya ayyukan alheri kawai su kankare masa waɗannan abubuwa, gwargwadon da malamai suka saba a matsalar. To su a gunsu, in mutum ya taki matarsa dangane da, wato a lokacin da take haila, na farko akwai hukuncin sai ya yanka na dabba, ɗaya kenan. Na biyu, za a iya kirtse da shi a yi masa bulala a kotu. Na uku, abin zai iya kaiwa inda gangan yayi har za a iya yanke masa hukuncin kisa. Kun ga wahalar yadda tsananin yake a cikin addini. Wannan fa ina ga addinin Yahudi ne fa, kada wani ya fahimci zancen ya ce an ce a musulunci ba, a musulunci ba ne. Yau muna zancen addinin Yahudi ne, don ya nuna mana muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallama in an tambaye shi a samu wannan waraka daga irin wannan matsaloli, cewa addinin mu fa daban, na Yahudu daban. Shi yasa har lokacin da aka saukar da wannan ayar, sai da wasu daga cikin Yahuda suka ce, kun ga fa mutumin nan ba abin da yake so illa ya saba mana, sai ya ji inda muka tafi sai ya saba mana. Shine suka kawo suka bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, har suke cewa, to ya Rasulullah, ko mu ma a bar mu mu riƙa saduwa da matan, in ya so mu saba musu sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya fushi. To shine su Abbad bin Bishir da suka go suka kawo masa wannan labari, daga baya har sai da suka samu wata kyauta suka aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ga ya karɓa, suka gamsu cewa bacin ran nan ba fushi yayi da su ba. Mun fahimci wannan? Ashe kenan asali dama maqsudin Allah maɗaukaki na umarnin dokokinsa akwai umarni a makasudin a sabawa Yahudu da Nasara a cikin tsare-tsarensu. Yawwa, to a wannan daga cikin abubuwan da suke faɗa har yanzu, a bayan maganar wanka da wancan maganar saduwa da iyali, idan aka kawo mutum ƙara, wai maƙotanka kawai in suka ga dama su iya kawo mutum ƙara gun malamai ko gun kotu cewa wane ya sadu da iyalinsa tana haila. Ko ba bincike, kawai maƙocinka ya ce ya ji, yana da shaida mai ƙarfi a kan wa'ana, ko ka ya kyautata zato mai ƙarfi, to za a iya ma bulala akan wannan. Duk wannan ba zancen bincike. Sannan suna da wasu abubuwa da suke ɗauka a wannan babin mai tsanani har yanzu, cewa wani malami wata rana daga cikin malamansu, ana ce masa Hakam Shamu'il, an kawo masa wata mata ta yi ɓari. Ta yi ɓari, sai ya bincike, ya yi ta tambayarta ran da ta yi wankanta na ƙarshe bayan tsarki kafin miji ya sadu da ita. Ta gaya masa kaza, shi ne ya yi lissafi ya ga cewa kwanaki 41 ne. To akwai wani abu wai da ya gano cewa lalle lalle ashe mijinta ya sadu da ita lokacin tana haila, ba sai bayan tsarki aka sadu da ita ba. Daga wannan wai barin ya gano wannan abu. To wannan sun faɗi wannan kissan ne dama domin su nuna girman malamin. Dama su suna da irin wannan. A cikin littafin wannan Talmud akwai tatsuniyoyi iri irin da za ka ji takaicin ma wani abu a faɗe shi. Amma in suna son girmama malami don a ɗauke shi malami ne, kamar dai yadda za ka sami mutanen da suke su girmama wani waliyi nasu, za su faɗi wasu mu'ujizoji, abin nan, karamomi, a ce karamarwa ne kaza da kaza, to sai a faɗo irin waɗannan abubuwa. Na taɓa ba ku kissar wani daga cikin malamansu, ana ce masa Hakam Aqiba. Shine saboda tsabar iliminsa, shine wata rana wai Annabi Musa alaihi salatu wasalam, lokacin da ya je miƙati na wurin Ubangiji, sai ya samu wai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu haruffan Ibriya ɗin nan, haruffa na rubutu na yaren Ibriya. Ibriya shine yaren Yahudawa. Wai samu Ubangiji yana sa ɗigo-ɗigo akan kowane harafi. Shine sai Annabi Musa yake tambayarsa, ya Allah, wannan ɗigo-ɗigo da ake sawa kuma me za a yi da shi? Ana taɓa ku wannan labarin anan yadda ke ba ku riƙewa. Sai Allah ya ce masa, ai wannan ɗigon da kake gani ana sawa ne a waɗannan haruffa na yaren Ibriya saboda sa ran cewa a cikin ‘ya'yanka akwai wani babban malami da za a yi, zai zo hatta daga waɗannan ɗigon zai iya istinbatsin hukunci, zai iya fito da hukunce-hukunce daga ɗigo, ba ma daga harafi ba. Ɗigo kawai zai kalla zai iya fito da hukunce-hukunce. To shine sai yake cewa, ya Allah, to a bani dama ni ko in ga wannan mutumi ma. Wai sai Allah ya ce masa, rufe idonka. Sai ya rufe ido, sai ya gan shi a wani ɗaki. Wannan fa duk tatsuniyar Annabi Musa aka yi da shi. Sai gan shi a wani ɗaki, wani malami can a sama akan stage, sauran jama'a kuma duk suna zaune a kujeru ana sauraron sa. Yana ta ba da ilimi, yana ta ba da ilimi. Annabi Musa ya zauna wajen awa 3 yana sauraron sa, wai bai gane komai ake yi a gun ba. Duk matsalolin da ake tattauna Annabi Musa bai fahimci komai a ciki ba. Sai da aka gama sai ya buɗe idansa kuma sai ya dawo wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce, to ya ka gani? Sai ce, ai na ga abun mamaki. Ce yanzu Allah kana da irin wannan mutumin a cikin al'umma, amma ka bani attaura baka bari sai lokacinsa ya zo ka bashi ba. Ai ya fi ni cancantar a bashi ma attaura. Kun ga yadda aka saƙa kissar saboda a ɗaga wannan mutumin. Yau to irin wannan kissoshin ba mamaki. To shi wannan mutumi daga kawo masa, mu koma kan maganar haila, kan mu ci ba ta lokacin mu akan yahudanci, sai yake cewa wannan mata ta sadu da mijinta tun kafin a ta gama haila, don haka yasa aka yi mata bulala, kuma aka kira mijin shi ma aka yi masa bulala. Don haka suna da tsanani mai yawa, har suna da wasu abubuwa ma da suka shigar kamar tsafi-tsafi cikin harkar haila, cewa idan mace tana haila ko idan wai maciji ya dame ku a gida an rasa yadda za a fidda shi, to a kira mace mai haila. Tana zuwa za ta gaya masa tana haila, to zai tafi. Amma da wani abu mummuna a tsakani, cewa suka yi akwai zaɓi, wai ko dai ta cire kayanta a gabansa sai ta jefa masa, sai ta gani wai in ya nannaɗa kayan to wai aljani ne ita yake nema, so yake ya sadu da ita. Don haka sai ta kira mijinta su sadu da mijinta a gaban macijin, wai ya tabbatar da cewa ita mai aure ce, sannan wai sai macijin ya tafi. Wani abu haka ba daɗin ji, ko ba haka ba ne? Wai ko kuma ta buɗe ta jefa kayanta ta ce ai ni mai haila ce, don haka kama hanya ka tafi. Wannan duk a rubuce yake a littafan addini da Yahuda suka yadda da su. Allah maɗauki ya kyauta mana. Wallahi in ka karanta wani addini da abubuwan da ke cikinsa, za ka ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka yaba masa akan cewa ya sa ka musulmi. Alhamdulillah, alhamdulillah. To kun ga wannan shine ya jawo maganar wannan aya aka saukar da ita. To shine malami ke cewa fa akhbara ta'ala anna al-hayd adhan. Sai Allah madauke ba da labari cewa ita hailan nan fa kazanta ce, wa idza kana adhan, in ko kazanta ce, fa min al-hikmati an yamna Allah ta'ala ibadahu anil adha wahdahu. Cewa Allah maɗauki shi kadai wato ya hana mutane, yana daga cikin hikima Allah ya hana bayinsa daga duk abin da ke kazanta ne. Falihadha qala, don haka ne sai ce fa'tazilun nisaa fil mahidi, don haka ku nisanci mata a wurin saduwar su, kar ku sadu da su ta farjin su, ko kuma ku nisanci mata a halin haila. Duk malamai sun fassara wannan. Ai nan kaga malamin yadda ya faɗa, shi ma ya ɗauki wannan fassarar cewa abin da ake nufi da almahid shine makanul haidi. Gashi ne ya kawo wa huwa alwat'u fil farji khassatan, abin da ake nufi wato kar ku take su ta wato farjin su musamman, wannan shi ake nufi. Sai ce fa hadha almuharramu ijma'an, wannan shine abin da aka haramta da ijma'in malamai. Wa takhsisu li'tizali fil mahidi, keɓance nisantan nan da aka ce a nisanci mata kar a sadu da su a wajen fitowar wannan jini wato ta farji, ya dullu ala, yana mana nuni ala anna mubasharatal ha'idi, cewa rungumar mace mai haila wa mulamasatuha da shafatta fi ghairi alwat'i, ba a sadu da ita ta farji ba, fil farji ja'izun, to abu ne da ya halatta. Wannan kamar yadda muka ambata, yadda ya tambata kuma daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha tana ba da labari, labarin da Ba inda za a samu irinsa in ba daga bakin irinta ba, cewa takan yi ƙunzugu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci jikinta, ya rungumi jikinta, ya shafi jikinta. Yawwa, don haka ashe abin da yake haramu shine saduwa da mace ta farjinta, wannan shi aka hana. Yawwa, to shine sai yake cewa lakin qauluhu, amma faɗinsa da yake cewa wala taqrabuhunna hatta yatahurn, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki, ya dullu ala annal mubasharata, yana mana nuni akan cewa runguman nan fi ma qaruba min alfarji, dangane da ka rungumi wani ɓangare na jikin mace da yake kusa da farji, wa dhalika fi ma baina surrati war rukba, shine tsakanin wato a cibiya da kuma gwiwa, yanbaghi tarkuhu, to ya kamata a bashi. Mun gane? Duk abin da ke tsakanin cibiya da kuma gwiwarta to a nesance shi. Yawwa, domin in ba a nesance shi ba zai sa a auka a aikata abin da aka haramta. Mun sani yanayi irin na alaƙar namiji da mace a lokacin da aka riga aka shiga cikinsa wani yanayi ne kamar na maye, wanda duk abin da aka hana ka kusantarsa, to in dai har baka hannu ba ka kusance shi din, to za ka auka cikin abin da yake an hana ka ka auka cikinsa din. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta. Shi ne ke cewa kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan arada an yubashira imra'ata, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya rungumi matarsa, wa hiya ha'idun, alhali tana haila, amaraha an ta'tazira, sai ya umarce ta, kamar da na kawo maganar hadisin Aisha, sai ya umarce ta ta yi kunzugu, ta sa izari. Yawwa, fa yubashirha, sai ya rungumi sauran bangarori na jikinta. Wannan shine abin da ke a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, wannan ya nuna mana hakikatan addinin nan namu ba addini ne da haka akwai ƙauyanci a cikinsa, akwai kuma lulluɓe abubuwan ilimi ba. Duk abu na ilimi bayyana shi ake. Shi yasa Aisha wani hadisi take cewa ni'mal nisa'u nisa'ul ansar, ma dalla da mata, mata na ansar, mata mutanen Madina, kunya ba ta hana su su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu, ko da ana kunyarsa a galibi a al'adance su ba ruwansu, za su tambaya, ya Rasulullah, meye kaza? Wannan ya gina ta gina akan hadisin wadda ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama tana istihada, tana kaza, ya kuma ba ta labari, ya ba ta umarni ga yadda za ta, ga yadda za ta yi. Wannan yana nan a wurare da yawa, yawa, inda mata ko su da kansu ko kuma mazansu za su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matsaloli da suke wato na ciki sosai. Wannan yana nuna kuma ya halatta mace ta yi tambaya akan abin da ya ɓoye mata, ko da akan ji kunya a kansa, domin neman ilimin da za ta yi, idan ba ta yi wannan tambayar ba, bagun da za ta je kuma ta tambaya. Idan ba ta tambaya a nan inda malami yake ba, to gunwa za ta je? Lamarin kuma yana da alaƙa ne da haram da halal. Yawa, ko ta rubuta takarda saboda kunya, ko ta rubuto a waya a text, komai zurfin abu, illa dai tunda mace ce mai aure, ya kamata a samu kunya, ta zaɓi lafuzzan da za ta yi amfani da su. Kar ta yi amfani da lafuzza haka ambatan abu ƙuru-ƙuru. Don an ce kar a ji kunya a yi tambaya, to ba a nufin kuma a riƙa faɗin sunan abubuwa ƙuru-ƙuru. Wannan ko da a jahiliya, ko a jahiliya tun kafin zuwan musulunci, ba al'ada ba ce ta Balarabe. Hakanan duk masu hankali, ba al'ada ba ce ta mutum mai hankali ya riƙa ambatan ɓangarorin jikin mace da suke da alaƙa da saduwar tsakanin namiji da mace da sunayensu, ba a yi. Yau don haka ko da an ce kada a ji kunyar tambaya, yana da kyau a ji kunya kar a faɗi sunayen irin waɗannan wurare. A kowanne abu yana da sunansa na ɓoye, yana da sunansa kuma na bayyane, ko ba haka ba ne? To a yi amfani da sunan kunya ɗin. Ya ce wa hadha, ya ce wa haddu hadha al-i'tizal, iyakar wannan i'tizali, iyakarsa, wa adamul qurban, da cewa kar a kusance lil huyyadi, ga su mata masu haila. Wannan huyyad jam'i ne na al-ha'id, yawa, mace mai haila. So haddinsa, iyakar inda aka ce kar a kusance su ɗin har sai kaza, gashi shine hatta ya tuhurna, har sai sun yi tsarki, ai yanqati'a damuhunna, har sai jininsu ya ɗauke. A fa'idan qata'a damu, in jini ya ɗauke, zalal man'u al-mawjudu waqta jarayanihi, Abinda aka hana, wato abinda aka hana ɗin nan lokacin da jini ke gudana, to wannan abinda aka hana ko kuma hanin ya tashi, ya tafi, ya zama cewa an halatta maka abin da da aka hana ka. Da fatan mun gane. A inqita'id dam da sabanin malamai akan me ake nufi da tsarki, tsarkin da zai ba da dama a jewa mace, yanke jinin ne kawai ko sai an yi wanka? Akwai tattaunawa, mafi rinjaye a shine sai an yi tsarki, saboda lafazin tahara da Allah Maɗaukaki ya ambata a nan, za mu je mu zo mu ji. A to shine sai ke cewa allazi kana li hillihi shartani, wanda shi wannan abin da aka hana din halaccinsa yana da sharaɗi biyu ne. Sharaɗin farko shine mai inqita'ud dami, yankewar jinin, wal ightisalu minhu, da kuma yin wanka daga yankewar jini. Kaga ashe kenan lalle sai an yi wankan nan, tunda Allah madauki lafazin tahara ya ambata. Yawwa, tahara kuwa in aka ambace ta dama ana nufin ba yanke jini ba, ana nufin yin tsarki. Yin tsarki ma'ana har sai an yi wanka. Kada gaggawa ta sa mutum daga yankewar jini ya je sadu da matarsa tun ba ta yi wanka ba. Yawwa, abinda aka faɗa na ƙazantar nan ai ba a wanke shi ba, don haka a saurara sai an wanke shi tukuna. A shine sai ke cewa falan man qata addamu zala ash-shartu al-awwal, yayin da jini ya ɗauke sharaɗin farko ya gushe, wa baqiya thani, to na biyun kuma yana nan. Fali hadha qala, don haka ne ma sai Allah ya ce fa idza tatahharna. Kaga ku duba, wannan ya nuna mana muhimmancin ka riƙa lura da lafazi yadda yake. Ita kanta ambatan gayar, matuƙar haddin iyakar, a ce hatta ya tsohurna, ya isa ka gane cewa sai sun yi tsarkin, ma'ana sai ya yanke sai an yi wanka. Mun gane? To tun da har aka nanata kuma aka ce fa'iza ta tsaharna, in har suka yi tsarki, ai igtasalna, yawwa, su yi wanka, to fa'atuhunna min haythu amarakumullah, to ku je musu ku sadu da su ta wannan wurin da Allah Maɗaukaki ya umarce ku. Ai fil qubuli, ba fil qabli ba ne, fil qubuli, ta gaban su, yawwa, ta gaban su, la fi duburi, ba ta bayan su ba. Ta baya nan abinda ake nufi ta baya ana nufin ba ta dubura ba. A fahimci wannan abin? Yawwa. Amma in ana zancen wajen kaifiya ne, to da ta baya da ta gaba in cikin farji ne, wannan duk yana cikin abin da shari'ar musulunci ta nuna cewa abin da ya kamata a yi kenan, kuma ya halatta mutum. Ya ce li'annahu mahallul harfi, domin wannan ƙubul ɗin, wato ta gaba cikin farji, shine inda wato harfi yake, nan ne gona take. Ta ina ake haihuwa? Ta farji. Yawwa, don haka idan za a sadu da mace ta nan ne kawai ake saduwa da ita. Yace wa fihi dalilun ala wujubi al-iktisali lil haidi. A wannan aya akwai dalili akan wajibcin wanka ga mai haila. Duk matar da ta gama haila to wajibinta ta yi wanka. Wa annan qita ad-dami shartun li sihhatihi, kuma cewa yankewar jini sharadi ne ga ingancinsa, ma'ana sai jini ya yanke sannan wanka ya inganta, shine ma'ana li sihhatihi, ay li sihhati al-iktisali. Idan jini bai yanke ba, in an yi wanka ma an yi a banza. Don haka sai an bari jini ya yanke sannan sai a yi wankan nan. Sai ce walamma kana hadha al-man'u lutfan minhu ta'ala bi ibadihi, yayin da ya zama cewa wannan hani da aka yi tausasawa ce Allah ya yi wa bayinsa, wasiyanatun kuma sana wasiyanatan anil adha, kuma don ya kare su daga kazanta. Qala ta'ala, sai Allah madauke ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba daga zunubansu, ay min zunubihim ala dawami, a dawwame. Shi yasa aka ce musu tawwabina. At-tawwab mai yawan tuba, wanda da'iman a tuba yake. Kana yin laifi ka tuba, kana yin laifi ka tuba. Domin me? Shi yin laifin sifa ce ta ɗan adam, ko sifa ce ta ɗan adam, sai ya zama mai laifi ne in ba annabawa da Allah ya kare su ba. Amma duk wanda ba annabi ba, ba manzo ba, to mai laifi ne. To tunda ko mai laifi ne, ka dawwama akan yin tuba daga kayi laifinka, sai ka zama mutumin kirki. To Allah yana son irin waɗannan mutanen kirkin wanda daga sun yi laifi sai su koma ga Allah su tuba. A wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu neman tsarkaka, ai almutanazzihina anil atham, masu neman tsarkake kansu, su wanke kansu, su tsaftace kansu daga zunubai.
Yace wa hadha yashmalu at-tatahhur al-hissiyya min al-anjasi wal ahdathi. Wannan ya ƙunshi at-tatahhur al-hissi, tsarki na hissi. Mun san tsarki iri biyu ne ko? Yawa, tsarki da muke gani na a najasa ko na hadafi, shine ake cewa tsarkin khubuthi ko a tsarkin khabath, da kuma me, tsarkin hadafi. Yawa, a tsarkin khabath shine me? Ka wanke abin da ya taba ko jikinka ko tufafinka ko mahallin da za ka yi sallah. Mun gane wannan? Wannan ababin ibada yake ko ababin me? Ibada ce ma'qulatul ma'ana, ma'ana ibada ce ma'lula wadda an gaya mana illarta. Illarta shine abin da ya taba kaɗin nan ka wanke. Shi kuma ɓangaren ahdath ibada ce ghairu ma'qulatul ma'ana, kasancewar umarni kawai aka ce mu yi, mu wanke hannu sau kaza, mu shaƙi, mu kurkura baki sau kaza, mu shaƙi ruwa a hancin mu sau kaza, mu wanke fuska sau kaza, ba tare da mun san dalilin da yasa aka yi hakan ba. Kun gane abin da nake nufi a nan? Alwala da Allah madauki ya umarce mu in mun tashi za mu yi sallah mu yi ta. Ai idan da saboda wata najasa ce da ta taɓa jikinmu, da iya mahallin najasar za a ce mu wanke. Amma sai aka ce ka wanke fuska, ka wanke hannu, kuma ka wanke hannun iya gwiwar hannu, ba a ce ka je har dantse ba. Ka shafa kanka, ba a ce ka zuba ruwa ko ina kamar wankan janaba ba. Ka shafi kunne kuma ka wanke kafa, ba a ce ka wanke cinya ba. Me yasa ba a ce ka wanke cinya ba? Da da najasa a wurin a cinya sai ka wanke ta. To wanke najasa a inda ta taba, wannan ababin tsarkin khabath ne. Tsarkin khabath kuma yana cikin ibadar da take ma'qulatul ma'ana, ma'ana ma'lul, mun san illarta. Amma abin da yake an umarce mu ne kawai ba mu san hikimar da ta sa wannan abun ba. Ma'ana me yasa ba a ce a wanke cinya ba, me yasa ba a ce a wanke wuya ba a alwala? Ai kaga ba a gaya mana sababin ba waɗannan wuraren da aka ce mu wanke. To sai malamai suke kiran wannan a ibada ce ghairu ma'qulatil ma'ana, ma'ana ba a ba mu illarta ba. To shine abin da ake nufi da taharatul anjasi shine khabath, wa taharatul ahdath shine tsarkin hadasi. Ina ji mun sha magana dai akan waɗannan. Malamai suna faɗin wannan ne a babin fiqihu dan su bambance tsakanin tsarkin kari da tsarkin dauɗa wanda muka sani ɗin nan ake faɗi. Yawwa, shine malamin shi gaba yake cewa fa fihi mashru'iyyatu taharati mutlaqa. A wannan aya har yanzu, a wannan kauli da faɗin Allah madauki inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, akwai shar'ancin yin tsarki mutlaqan, mutum ya zama yana tsarkake kansa, ya zama yana da tsafta. Wannan addinin namu na tsafta ne. Addinin musulunci ba addinin da yake koyar da tsafta irinsa. Kun ga shi yasa aka faɗi wannan nassi akan cewa a tsaftace, a tsaftace. Allah kuma yana son masu tsafta. Ba kawai ma shi yasa malamin ya faɗi nan, ku gane, inda ana nufin Allah yana son masu alwala, masu wankan janaba, mun gane, to za a faɗi wannan. Amma tunda aka yi umumin inna Allah yuhibbul mutatahhirin wat tahara tashmalu hadha wa hadha, ta ƙunshi tsarkin hadasi da tsarkin khabasi. To tsarkin khabasi ko a babin tsafta yake. Mun fahimci wannan? Don haka Allah yana son masu tsafta, Allah yana son kuma masu alwalal ma da masu tsarkin, masu wankan janaba da sauransu. Ina jin mun gane abu. Yawwa, don haka duk abin da yake tsafta ce, to Allah na son masu yin irin wannan aiki. Li'anna Allah ta'ala yuhibbul muttasifa biha, Allah yana son mai siffantuwa da wannan tsarki. Wa lihadha kanat at-taharatu mutlaqan shartan li sihhati salati wat tawaf. Don haka ya zama tsarki mutlaqan, tsarki yana cikin sharadi a sallah. In baka da tsarki ba za ka yi sallah ba. Haka nan tawafi. Yace wa jawazi mashil mushaf, haka nan taba alqur'ani, gwargwadon dai sabanin da malamai suka yi a wannan wuri. Wa yashmalu at-tatahhur al-ma'nawiyya an al-akhlaq ar-radhila. Har yanzu kuma banda wannan tsarkin na hissi, wancan guda biyu da na ambata, da tsarkin khabathi da tsarkin hadathi, duka tsarki ne wani iri? Hissi. Ma'ana mu fito kuma akwai wani kasan na tsarki kashi biyu, akwai tsarki hissi da tsarki ma'anawi. Menene tsarki hissi? In an ce hissi shine abin da zaka gani ka taba, duk abin da zaka yi idrakin sa da alhawasul khams, tsarkin da ake ganin ana yin sa. Wani abu ya taba jikinka, ka sa ruwa ka wanke na kazanta, nan najasa. Zaka yi alwala, an ganka kai alwala, to wannan duk hissi ne. Sannan akwai tsarki kuma ma'anawi.
In an ce ma'anawi, ana nufin, kar mu fassara shi kawai ka ce tsarkin ma'ana, ba tsarkin ma'ana ba, tsarkin da ba a waje ake ganinsa ba da gaɓuɓɓan jikinka ka gan shi ko ka taɓa shi ko ka sansana shi ko makamancin wannan. A'a, tsarki ne da a zuci ake sawwara shi. Innama yudraku fil adhani, wujuduhu innama yakunu fil adhani wa laysa lahu wujudun fil khariji. Shine abin da ake cewa ma'anawi, shine Turawa suke ce ma abstract. Duk abin da ke abstract ne, ma'ana ba za ka gan shi a waje ba, ma'ana ce za ka sawwara ta a kanka. Kamar da kullum yanzu misalin an ce ina haƙurinka, Ina imaninka, ina tausayinka, ko ina soyayyar da kake wa mutane, ina tawakkalinka? Muna ganin su a jikinmu? Ba magani. Yawa, to waɗannan duk abstract abubuwa ne, ma'anoni ne. To haka nan tsarki ya kasu kashi biyu ta wannan ɓangare. Akwai tsarkin da zaka ga ana yin sa, sawa'un wanke kazanta ko kuma alwala da sauransu ko wankan janaba. To akwai kuma tsarkin da ake nufin tsarkin zuciya, zuciyarka daga ɗabi'u marasa kyau ka tsarkake ta. Shine ce wa at-tatahhur al-ma'nawi anil akhlaqi ar-radhila, wato ka tsarkake kanka daga ɗabi'u da halaye waɗanda suke makaskanta, was sifatil qabiha, da kuma siffofi miyagu waɗanda ba su da kyau, wal af'al, da kuma ayyuka al-khassisa waɗanda suke makaskanta, waɗanda ba su da daraja. Duk waɗannan ka tsarkake zuciyarka daga gare su. Sannan to malami yake cewa, ko bayan nan ya kawo mana faɗin Allah Maɗaukaki, nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, matanku gonakinku ne, don haka ku je ma gonakinku haithu a abin nan anna shi'tum, ta duk yadda kuke so, ta duk yadda kuke so. In an ce yadda, ana magana mai kaifiya, yanayi. Yawa, in ku aka ce ta inda, to shine ake zancen ɓangaren jiki. To nan ayar tana zancen wanne ne, na farkon ko na biyu? Na farkon. Ana zancen ta duk yanayin da kaga dama ka taki iyalinka ya halatta. Shi yasa malamin kawai sai fasara mana ce muqbilatan wa mudbiratan, ko tana fuskantar ka ko tana juya maka baya ita matar, ka je mata. Ghairu annahu la yakunu illa fil qubuli, sai dai kuma ka sani baya kasancewa sai cikin gaban nan, cikin farji. Yawwa, likaunihi mawdi al harfi, domin ko nan ne dama wurin shuka, nan ne gona, nan ake sa ɗigo da za a haifar da wato ɗa ta hanyarsa. Wa huwa al-mawdi'u alladhi yakunu minhu al-waladu, shine ma'ana ta inda ake haihuwa. Kaga kuwa idan mutum ya je inda ba ta nan ake haihuwa ba, ya zuba abin da shi ke sababa a haihu, to na farko ya saba wa Allah, na biyu yayi rashin hankali. Yawwa, sawa'un ko matar mutum ce, haramun ne ya je mata ta duburarta. Yawwa, haka ballantana kuma a wadda ba matarsa ba, ballantana kuma wani ma ya je wa namiji. Wani abun mamaki ɗazu, tunda na ba ku wani abu na abun mamaki daga Yahuda, duk da kare wannan ya ci mana lokacin jin fa'idojin a darasinmu. Wani nassi ne a cikin littafin Yahuda, a cikin Mishna, suke rubuta cewa bai halatta ba mutum ya je wa matarsa ta dubura. Su ma suna da wannan nassi. Mun ji abin? Wai amma saboda wani abu na Yahudu wajen yadda ke fassara addininsa, sai suka yi amfani da irin abin da ake cewa amfani da mafhumul mukhalafa bi sifatin aswa. Wato amfani da mafhumul mukhalafa, mun san mafhumul mukhalafa, na sha bayyana mana shi, ba na san mu tsaya bayanin sa yanzu mu sake cin lokaci. Yawwa, sai suka ce tunda an ce bai halatta mutum ya je wa matarsa ya take ta ta dubura ba, wai matarsa ɗin nan da aka ce to yana da mafhumi, ashe kenan in matar makocinsa ce ya halatta. Ku duba wani irin abun mamaki, ya za a yi mutum a irin wannan nassi ka iya istinbatsin irin wannan mummunar magana? Yawwa, Allah maɗauki ya kyauta. To mu ci gaba. To shine sai yake cewa wa fihi dalilun ala tahrimil wat'i fi duburi. A wannan aya akwai dalili akan haramcin mutum ya taki matarsa ta dubura, li'anna Allah lam yubih ityan al-mar'ati illa fil mawdi'i alladhi minhu al-harth, domin ko Allah maɗaukaki bai halatta mana zuwa wa iyali ba sai ta inda ake samun ɗa, shine kamar kace gona. Kuma bari mu karasa wannan da Hausa da saboda lokaci. Yace sannan kuma akwai hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka haramta wannan, kai da ma la'antar duk wanda ya aikata wannan irin aiki.
Allah Maɗaukaki ya ce wa qaddimu li anfusikum, ma'ana min at-taqarrubi ila Allah bi fi'lil khairati, ku kusanci Ubangiji ta hanyar ayyukan alheri. Daga irin wannan shine mutum ya sadu da iyalinsa, ya sumbaci iyalinsa, ya rungumi iyalinsa, kuma ya take ta ala wajhil qurbati, ya ɗauki wannan abun ibada ce, wal ihtisabi, da kuma wato neman lada ne. Ai ya zo mana a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cewa idan mutum ya taki iyalinsa, ya kwanta da iyalinsa, ya sadu da ita, to za a rubuta masa lada, kamar yadda da yayi da wata za a rubuta masa alhaki. Wannan mamakin ne ma sa sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu, ba kwa ganin inda wata ce ba matarsa ba alhaki za a rubuta masa? Ashe kenan in ya samu ya sadu da iyalinsa to za a rubuta masa lada. To ashe amma kuma wannan yana faruwa ne idan kayi me, in kayi ihtisabi, kayi da niyyar zaka samu ladan. Mafi yawan mu kawai magana sha'awa ce take zuwa mutum, ba zancen wannan aikin aiki ne da nake Allah zai rubuta min lada ba. Mutum bai san muhimmancin aikin lada, baya rena shi ba, sai ran da ya zo ana neman aikin ladan da za a cika masa inda zunubi ya cinye ayyukan alheri, zai tunanin ina ma duk abin da ya aikata ya yi niyyar aikin kirki kafin ya yi shi. To shine nan yake cewa kuma ya yi da niyyar fatan a samun zurriya wanda Allah Maɗaukaki zai amfanar da su. Sai Allah kuma ya ce wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, ku bi dokokinsa wato cikin dukkan halayenku, kuma ku zama masu lazimtar taqwa ɗin nan, kuna masu neman taimako da wannan, saboda sanin ku cewa Allah Maɗaukaki yana ganin ku, za ku haɗu da shi. Ma'ana saboda li'ilmikum annakum mulaquhu, saboda sanin ku cewa za ku haɗu da Allah, to ku ƙara tsoron Allah. Mun fahimci fassarar wurin? Yawwa, kuma sannan Allah zai saka muku akan ayyukanku na kirki da wanda ma ba na kirki ba. Sannan Allah maɗauki yake cewa wa bashiril mu'minin. A nan bai faɗi a suwa za a wane ne mai bisharar ba, ko cewa yi wa bashiril mu'minin wa lam yadhkur al mubashshar bihi liyadulla ala al umum, dan ya nuni zuwa ga umumi, sawa'un Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma duk wanda ya karanta Alqur'ani ya bushara ga mu'minai. Wa anna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, cewa musulmi suna da bushara nan duniya da lahira. Kuma dukkan wani wa kullu khairin wan difa'i kulli dairin rutiba ala al iman fa huwa dakhilun fi hadhihi al bishara. Duk wani alheri da kuma duk abin da za a kawar na sharri wanda aka ɗora shi akan imani, aka ce in mutum mai imani ne za a bashi kaza ko kuma za a kawar masa wani sharri na kaza, dair ana nufin cuta, to ya shiga cikin wannan busharar. Duk abin da aka ce in mumini yayi za a bashi kaza kuma za a kawar masa sharri kaza, to ya shiga cikin wannan bushara da aka ce ayi muminai bushara. Wa fiha mahabbatullahi lil mu'minin. A wannan aya Allah ya tabbatar cewa ashe Allah yana soyayya, ko daga cikin siffofin Allah akwai so, yana son masu tsarki, yana son masu tuba gare shi. A nan sai ce kuma wa mahabbatu ma yasurruhum, kuma yana son abin da zai daɗaɗa musu, faranta musu, yana kuma son gwarzantar da su da zaburar da su da kuma wato kwaɗaitar da su da abin da Allah Maɗaukaki ya yi musu tattalinsa na sakamako na duniya da kuma na lahira. To Allah sa mu dace. Da gaggawa mu ɗan bi wasu daga cikin fa'idoji na wannan aya. Na biyu, na farko kai, ka ji gaggawa. Eh, ba faɗi na biyu ba, za a faɗi na ɗaya kai, za a faɗi na biyu. Na farko, ɗan adam bai kamata ba gare shi ya zama mai kunya wajen sanin addini, ba a kunya. Na biyu, a haila ƙazanta ce. A nan kun ga an gabatar da abin nan sababi kafin hukunci. Wannan na gaya mana shi ɗazu. Duk da cewa akan kuma zo a Ƙur'ani ana samu da yawan wurare ana gabatar da hukuncin kafin sababin. Nan cewa aka yi ƙul huwa adhan, ƙazanta ce, fa'tazilun nisa, sai aka gina hukuncin akan an gaya mana cewa ƙazanta ce. Akwai wurare kuma da yawa da Allah Maɗaukaki, wannan shi ya fi yawa ma a Ƙur'ani, sai an faɗi hukunci sai a kawo muku illa. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna mene? Aw illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin, sai me? Fa innahu rijsun. Kun ga sai da aka faɗi abubuwan sai aka ce fa innahu rijsun, ashe kenan an kawo ta'alilin hukuncin bayan an faɗi hukunci. Sannan wannan daga cikin fa'idojin akwai ithbatu al-hikma.
Allah Maɗaukaki ashe abubuwan duk da yake yana yi da hikima ne. Kun ga ashe daga cikin hikimarsa ya haramta mana kusantar mata da saduwa da su saboda ƙazanta. Ashe duk abin da ya ce mana mu yi, to akwai hikima. In an ce hikima, yana da kyau mutane su riƙa fahimta. Sau da yawa muna fassara wannan cewa abin da ya sa Allah ya kaza, sai kaga mutum yana hango abin da girma. Shi yasa masu bin aƙidar Ash'ariya suka kasa ɗaukar irin wannan abu. Wai Allah akwai abin da yake sa shi ya wani abu ne? Kun fahimci abin? Wani kuma kuskuren fahimta ne. Ba wai wani ƙarfi ne yake sa Allah ya kaza ba, amma Allah duk abin da zai yana yi don wata manufar da shi yake so ya tabbatar da ita, tabbatar da alheri zuwa gare ku. To wannan dai na da cikin hikima, kuma za a ce Allah yana yin abu don wani abu, wannan ba matsala ba ne. Abu na huɗu, taqdimu illatil hukmi alaihi, wannan mun faɗi wannan. Wujubu i'tizalil mar'ati halal haidi, wajibi ne mutum ya nisanci matarsa lokacin haila, kuma wajibi ne a mutum ya nisanci takin matarsa kafin ta yi wanka, tunda an ce fa'iza ta taharna, sai da aka yi nasi akan wani. Wani abin mamaki kuma, wani hukunci da wasu malamai suka halarto, wasu sun fahimto da yake cewa fa'iza ta taharna fa'tuhunna ɗin nan ba umarni ba ne, sai suka ce wai wajibi ne idan matar mutum ta yi tsarki, wajibi ne ya sadu da ita. Shi ne malamai suka ce a wannan ba wannan hukuncin da'ifi ne. Mun fahimci abin ko ba ku gane zancen ba? Cewa in dai an yi tsarkin to tilas ne, kamar wannan umarnin sai ka je ka yi masa da'a, cewa in ta yi tsarki to dole ka je ka yi. Wannan zahiriyar ta yi wa ba haka ake nufi. Ana zance ne an halatta muku daga an yi tsarki, ba wajibi ne kawai daga an yi tsarkin tilas sai ka yi ba. La'alla ma za a yi tsarkin baka nan, yawwa, kaga kenan za ka dawo ko bayan an daɗe da yin tsarki. Ashe kenan ba haka ake nufi ba. Maganar dai ta halacci ce. Da fatan Allah maɗauke ƙara mana ilimi mai amfani, ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na bar waɗancan ma kada su taru su yawa kuma.